ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Alhamis, yau 24 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1442, wanda ke daidai da 6 ga watan 5 shekarar miladiya ta 2021. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Anbiya, kan aya ta nawa ne? 90 da nawa ne? La yahzunuhum al-faza'u al-akbar. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يوعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce la yahzunuhumul faza'ul akbar, babbar firgitar wannan rana ba za ta ɗaga musu hankali ba, ba za ta tayar musu da hankali ba. Wa tatalaqahumul mala'ikatu, kuma mala'iku za su riƙa taryansu suna cewa da su hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun, wannan shine yinin ku wanda aka kasance ko kuka kasance ana yi muku alkawarin zuwansa. A ta gabata ta tabbata a kansu na cewa su ‘yan aljanna ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce to a ranar gobe kiyama ba za su ji ko ɗuriyar wutar jahannama ba, ba za su ji ruguginta ba, ba za su ji zafinta ba. Sannan kuma fi mashtahat anfusuhum khalidun, za su dawwama cikin abin da rayukansu ko kawunan suke so, wato abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya tanada musu na ni'imar gidan aljanna, za su dawwama a cikin wannan har abada. Sannan Allah ce la yahzunuhumul faza'ul akbar, babbar firgitar wannan ranar lokacin da za a yi busa, busa da mutane za su tashi domin tsayuwa gaba ga Ubangiji saboda hisabi. Wannan lokaci lokaci ne da babu wani wanda ba zai firgita ba sai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya wato gaciya. Wa yawma yunfakhu fi suri fa fazi'a man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah wa kullun atawhu dakhirin. Ubangiji ya ce wa yawma yunfakhu fi sur, ranar da za a yi busa a ƙaho, ita ce busa ta biyu da Allah subhanahu wata'ala zai tashi dukkan waɗanda suke kwance a cikin kaburburansu. A wannan busa ko a wannan tashi za a tashi a cikin firgici da tsoro, shine fa fazi'a man fis samawati wa man fil ard, waɗanda ke sammai da waɗanda ke ƙasa duka za su firgita. Allah ce illa man sha Allah, sai dai waɗanda Allah ya togace ya ga dama, to su ne waɗannan, su ne bayan Allah allazina sabaqat lahum min alhusna, ce la yahzunuhumul faza'ul akbar. To waɗannan firgitar wannan babbar firgitar wannan ba za ta tada nadratan, wato farin ciki, wato haske a fuskar su da kuma sururan farin ciki. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara faruwar wannan firgici ne saboda ɗan adam bai san halin da zai tsinci kansa a ciki ba. Yayin da aka yi wannan tashin, mutane babu wanda ya san yaya makomarsa take, saboda haka su ma za su tashi, amma Ubangiji zai tsare su daga cikin wannan firgici. Abinda za su samu shine mala'iku za su tare su. Wannan tariya ta mala'iku da za su yi musu sai za ta kwantar musu da hankali, shine wata talaqahumul mala'ika, mala'iku za su tarye su suna gaya musu cewa hadha yawmukum alladhi Kuntum tu'adun. Suna kwantar musu da hankali, suna nitsar musu da zuciya, suna nuna musu cewa wannan ita ce ranar da ake muku alkawarin zuwanta, wadda a ciki aka gaya muku cewa Allah subhanahu wata'ala zai muku kyakkyawan sakamako a cikinta, kuka yadda, kuka yi imani, kuka yi ayyuka na gwarai. Da Allah subhanahu wata'ala yake cewa nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah, za su riƙa cewa mu ne tare da ku, wato masoyanku, majibintanku, amma yushrikun. To Ubangiji subhanahu wata'ala a wannan ranar zai nade sama kamar yadda kake nade tabarma ko yadda marubuta. Amma alladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ard illa ma sha'a rabbuk inna ata'an ghayra majdud. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa waɗanda suka rabauta yan aljanna, fa fil jannati, za su dawwama a cikin aljanna, ma damatis samawati wal ard, matuƙar sammai da ƙasa suna nan. To kaga wannan shi yake nuna cewa akwai sammai da ƙasa. To amma kuma gashi a nan Allah subhanahu wataala ya ce zai nade sama, kuma a can ya ce sammai, wato matuƙar yan aljanna, wato matuƙar sammai suna nan da ƙasa, dan aljanna yana cikin aljanna, babu ranar fita. To shine malamai suka ce to babu wani cin karo tsakanin waɗannan ayoyi guda biyu. Allah subhanahu wataala da ya fas'alullaha al-firdaus fa innahu a'la al-janna wa awsatu al-janna wa saqafuhu arshur rahman. Idan ku tashi roƙon Allah subhanahu wataala aljanna, to ku roƙe shi firdaus, domin firdaus ita ce mafi ƙololuwar aljanna, sannan kuma ita ce mafi darajar aljanna. Wa saqafuhu arshur rahman, wato rufin wannan aljanna shine al'arshin Allah mai rahama. Kaga kenan firdaus aljanna tana da sama. To ita wannan sama din suka ce ita ce Allah subhanahu wataala ya ce ma damatis samawati wal ard, wannan sama. Saboda haka ana nufin sama'ul janna da ardul janna, ana nufin sama ta aljanna da ainihin ƙasa ta aljanna, su ne ma damatis samawati wal ard. Wasu malamai suka ce a abin da ake nufi da Allah subhanahu wataala ya ce zai nade ƙasa, wal ardu jami'an was samawati matwiyatun bi yamini, ko kuma yawma natwi as-sama ka tayyi sijili lil kutub, za su ci gaba da wanzuwa a matsayin su na sammai. Haka nan ƙasa ita ma za ta ci gaba da wanzuwa a matsayinta na ƙasa. Saboda haka naɗe su ɗin ba shi yake nuna gushewarsu ba. Don haka babu cin karo tsakanin natsu sama ka tsayi sijil da kuma madamatis samawati. Ɗaiɗaikunku kowa ya zo shi kaɗai. Kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka fara halittar ku a karan farko, haka nan gashi yanzu kun dawo mana kamar yadda waccan halitta take. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, kun bar duka ni'imomin da muka yi muku a can bayan ku. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda shi da mahaifinsa, daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi yake cewa innakum mahshuruna hufatan uratan ghurlan, thumma qara'a kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lalle ku waɗanda za a tattaro ku ne, a tashe ku daga kabarinku, a tattara ku kuna marasa takalma, sannan kuma tsirara haihuwar uwarku, sannan kuma a ghurlan masu loba. Sannan annabi ya karanta wannan aya kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin, kamar yadda muka kage halitta a karan farko, to haka nan za mu koma yadda ita. Wannan shi yake nuna maka tashbihin da Ubangiji subhanahu wata'ala yayi na tsakanin halittar farko da kuma yadda Allah zai koma mayar mana da halitta. Yana nufin cikakken tashbihi, wato kamar yadda muka zo duniya kowa ake haihuwa ne, wato alkawari ne da muka yi, kuma lalle mu masu cika alkawari ne. Duk abin da muka ce za mu aikata, to babu abin da zai hana mu aikata wannan abu. Saboda haka abin da muka yi alkawarin za mu aikata shi, sai mun aikata shi. Sannan Allah ya ci gaba da cewa zaburi, kuma lalle haƙiƙa mun rubuta a cikin saukakkun littattafai ko kuma a cikin littafin zabura, min ba'di dhikri, bayan an rubuta wannan a lauhil mahfuz, cewa annal arda yarithuha ibadiyas salihun, cewa lalle ƙasa bayina ne nagari za su gaje ta. Inna fi hadha la balaghan liqaumin abidin, lalle a cikin wannan akwai isar da sako ga mutanen da suke masu bautar Allah. Wato a nan Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa a wannan al'umma Ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma al'umma wadda take ta gari, ita ce za ta gaje bayan ƙasa. Kuma wannan wani abu ne da Allah subhanahu wataala ya riga ya rubuta shi, ya rubuta wannan a cikin littattafan da ya saukar ga annabawansa. Hakanan kuma ya rubuta wannan a cikin kamar ruwaya da aka yi daga Sa'id ibn Jubair da Mujahid da Ibn Zaid, Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam. Kuma wannan ita ce wato fassarar da Ibn Jarir at-Tabari ya tafi a kanta. Hakanan cikin malaman tafsiri akwai Ar-Ras'ani, wanda har ma yake cewa wannan ita ce shine tafsirin yawancin malaman tafsiri da Shalahul Mahfuz. Akwai waɗanda kuma daga cikin malamai suka tafi akan cewa Az-Zabur ana nufin littafin Annabi Dawud, ana nufin Zabura littafin Annabi Dawud. Suka ce saboda galibi idan aka ce Zabura aka yi itlaqin Az-Zabur, to wannan littafin ake nufi. Wa ataina Dawuda zabura. Haka da an faɗi Zabur, to ya kamata a ce shi ɗin ake nufi, in ba da wani dalili da zai sa a karkatar da ma'anar zuwa wani abu daban ba. Sannan kuma suka ce Az-Zabur mufrad ne a nan, saboda haka idan ya zanto abu ko da zai iya ɗaukan sama da ma'ana ɗaya, amma in ya zan lafazinsa mufrad ne, kuma akwai wani abin da yake shi ma guda ɗaya ne ana ba shi wannan sunan, to ya kamata ya zama shi wannan abin guda ɗaya shi aka ɗauka ake nufi a gurin. Kama ce Az-Zabur zai iya ɗaukar littattafai da yawa, kamar yadda ake amfani da alkitab ana nufin alkutub. To amma kuma mun san akwai wani littafi da Allah ya ba wa Annabi Dawud, shine Zabura. To ya kamata tunda akwai wani littafi guda ɗaya sunan shi Zabur, to ya kamata ya zama shi ake nufi a nan. Sannan kuma suka ce har ila yau a cikin Azzabur ɗin akwai maganar cewa al'ardu yarisuha salihun, mutanen ƙwarai su za su gaji ƙasa. Sai to akwai a cikin wannan littafin cewa mutanen ƙwarai su za su gaji ƙasa, sannan Allah ya faɗi shi Azzabur ɗin, to ya kamata ya zama shi ne. Haka wasu daga cikin malaman tafsiri sun karkata zuwa ga wannan ma'anar cewa Azzabur ana nufin abin da Allah subhanahu wata'ala, littafin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar wa Annabi Dawud alaihi salam. Azzikir kuma suka ce ana nufin at-Taura. Wa laqad katabna fi az-zaburi min ba'di adh-dhikri, mun riga mun rubuta a cikin littafin Zabura na Annabi Dawud min ba'di adh-dhikri, bayan mun rubuta a cikin littafin at-Taura na Annabi Musa alaihi salam. Daga cikin waɗanda suka tafi akan wannan fassara akwai Ibn Juzai a littafin sa at-Tashil, da Abu Hayyan al-Andalusi a cikin tafsirin sa Al-Bahr al-Muhit, da Al-Biqa'i a tafsirin sa Nazm ad-Durar, hakanan Al-Qasimi Mahasin at-Ta'wil, da Ibn Ashur a cikin littafin sa At-Tahrir wa Tanwir. Waɗannan duka su sun tafi akan cewa Az-Zabur ana nufin littafin Dawud alaihi salam, Az-Zikr kuma ana nufin at-Taura. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون, cewa ƙasa bayina ne na ƙwarai za su gaje ta, bayina waɗanda suke aiki da abin da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta musu, suke gujewa abin da ya hana su. Wasu daga cikin malaman tafsiri sun ce bayina al-ard anan, al-ard anna al-ard anan ana nufin wato duniya gaba ɗaya, cewa anna al-ard ana nufin ad-dunya, ana nufin ita duniyar gaba ɗaya za ta dawo hannun mutanen ƙwarai. Wasu daga cikin malaman tafsiri haka suka fassara al-ard ana cewa ana nufin duniya. Daga cikin masu wannan fassarar akwai Az-Zajjaj da Ibn Juzai da Ibn al-Qayyim. Kuma an rawaito wannan fassara daga Abdullahi dan Abbas cewa annal arda ana nufin ita duniya. Kuma akwai ayoyi da suke tabbatar da haka, kamar faɗar Allah subhanahu wataala: innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Lalle ƙasa ta Allah ce, lalle ƙasa ta Allah ce, yurithuha man yasha'u min ibadihi, yana gadar da wannan ƙasar ga wanda ya so daga bayansa. Sannan wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe yana ga masu taƙawa. Hakanan Allah subhanahu wata'ala yana cewa: wa'ada Allahu allazina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim. Allah subhanahu wata'ala yayi alkawari, yayi wa waɗanda suka yi imani daga cikin ku alkawari, suka kuma yi ayyuka na ƙwarai, cewa la yastakhlifannahum fil ard, lalle zai sanya su halifofi a bayan ƙasa, kama istakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya sanya waɗanda suka gabace su halifofi a bayan ƙasa. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, Sannan zai tabbatar musu, ya kafa musu addinin su da ya yarje musu, ya zaɓa musu. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan. Cikin malamai na tafsiri akwai waɗanda suka tafi akan cewa al-ard a nan ana janna. Saboda haka annal arda bi ma'ana annal jannata yarithuha ibadiyas salihun, cewa aljanna mutanen ƙwarai su za su gaje ta, su za su zaune ta. Wannan shi ma an samu daga cikin ruwayoyin da aka yi daga Abdullahi dan Abbas da Sa'id ibn Jubair. Haka nan shi ne tafsirin Abul Aliya da Mujahid da Ibn Zaid da Sha'abi da Arrabi ibn Anas da wasu daga cikin malamai. Ar-Ras'ani a tafsirin sa Rumuzul Kunuz yana cewa wannan shine tafsirin yawancin malaman tafsiri, cewa al-ard a nan ba duniya ake nufi ba, ana nufin aljanna, kamar yadda Allah yake cewa wa nudu an tilkumul jannat uristumuha bima kuntum ta'malun. Wa nudu, aka kirawo su, an tilkumul jannatu, wannan aljannar ita ce aka gadar muku saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa. Ubangiji ya ba da labarin cewa a lahira Allah zai sa a yi shela, a kira mu'minai, a ce to ga aljanna nan da aka yi muku alkawari, ga ta nan an gadar muku da ita. Wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Wani guri Allah yake cewa wannan ita ce aljannar da aka gadar muku saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Waɗannan su ne masu gado, sai ce waɗanda suke gadan aljannar firdaus, kuma su masu dawwama ne a cikinta. Saboda haka suka ce wannan ayar ma tana magana ne akan wannan gadan gidan aljanna ranar gobe kiyama. Innal arda ay innal jannata, lalle aljanna bayina ne ƙwarai za su gaje ta, za su gaje ta a ranar gobe kiyama. Daga cikin malamai akwai waɗanda suka tafi akan cewa a duka ma'anonin guda biyu sun shiga ƙarƙashin ayar. Annal arda ana nufin nan duniya, ana kuma nufin lahira. A nan Allah subhanahu wata'ala zai ba su tamkini, zai ɗora su a bisa shugabanci, zai kuma wato mallaka musu ƙasar gaba ɗaya. Sannan kuma a lahira Allah subhanahu wata'ala zai mallaka musu aljanna. Saka wasu suna ganin ayar za ta ɗauki duka ma'anonin guda biyu, ba wai kawai tana nufin ɗaya daga ciki ba. Wannan shine zaɓin Ibnu Kathir da kuma Albiqa'i. Albiqa'i yake cewa al'ard jinsuha, ana nufin jinsin ƙasa, ash-shamilu li biqa'i ardi dunya wal akhirah, wanda ya ƙunshi ƙasa ta duniya da ta lahira, wa li ardil mahshar wal janna. Sannan Ubangiji da ya ce ibadiyas salihun, bayina na ƙwarai, suwaye bayansa na ƙwarai da yake nufi a nan cewa su za su gaje ƙasa? Wasu daga cikin malamai suka ce ana nufin ummatu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wani arwaito shi daga Abdullahi dan Abbas cewa ana nufin ummatu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wato su ne Allah subhanahu wataala zai ba wa tamkini, zai ɗora su akan sauran al'ummu, ya zanto ƙasa ta koma hannunsu, wato duniyar ta koma hannunsu. Wannan shine kuma ƙaulin Ibn Juzai da Ibn al-Qayyim da Al-Ulaimi. Al-Qurtubi a tafsirin sama yana cewa wannan shine mafi yawan abin da malaman tafsiri suka tafi a kansa, cewa ibadiyas salihun ana nufin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai zanto wannan aya tana nufin yabo ga wannan al'umma. Kuma ita wannan aya har ila yau za ta zanto ɗaya daga cikin abubuwan da suke nuna a mu'jizar wannan Alƙur'ani. Alƙur'ani ya ba da labarin wani abin da zai faru nan gaba kuma ya zo ya faru. Saboda haka wanda ya ƙara tabbatar da cewa Alƙur'ani maganar Allah ce. Ibn Qayyim a cikin littafinsa Shifa'ul Alil yana cewa wa ibaduhu salihuna ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bayansa na ƙwarai da ake nufi a nan ya ce ita su ne al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace hadha asahhu al-aqwal, wannan shine mafi ingancin maganganu fi hadhihi al-aya, dangane da tafsirin wannan aya. Yace wa hiya alamun min a'lami nubuwwati nabiyina sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma mu'jiza ce mai tabbatar da gaskiyar annabcin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Fa innahu akhbara bidhalika bi Makka, Annabi ya karantar da wannan aya a Makka. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. Wannan ayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wa sahabbai ita a Makka.
A lokacin al'ardu kulluhum kuffarun a'da'un lahu wa li ashabihi. A lokacin da yake karanta wa sahabbansa wannan ayar, duk duniya ƙiyayya ake da su, aje wannan ƙasar daga wajen kafirai. Sannan ya rubuta wannan a cikin littattafan da ya saukar ga annabawa kan waɗannan waɗanda suka zanto maƙiyansa ne wanda suke kewaye da shi. Ya yi nasara har ya karɓi garin Makka, ya dawo a ƙarƙashinsa. Daga nan kuma sahabbai suka ci gaba da yaƙe-yaƙe, suna ta shigar da musulunci garuruwa, waɗannan garuruwan suna dawowa ƙarƙashin ikonsu. Ya zanto manya-manyan ƙasashe na duniya a wannan lokaci da guraren da suke takama da mulki a gurin musulmi sun shiga. Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda suka yi imani, an rubuta muku, ma'ana an shar'anta muku, an wajabta muku. Ta tabbata ga haƙƙin kowa ba, saɓani kadariya, abinda Allah ya riga ya rubuta kuma wannan babu wanda zai iya fita ƙarƙashin wannan rubutaccen abu, dole sai ya faru. Haka yanzu anan da Allah ya ce duniya illa ma rahima rabbuk, shari'ar Allah gaba ɗaya an jingine ta, ba aiki ake da ita ba. Saka musulmin su karan kansu ba su da wani gata, ba su da wani galihu. A yau muna ganin cewa a ko'ina a duniya jininsu ya fi kowane jini arha. Jinin dabbobi, waɗannan dabbobi naman daji, ya fi tsada, ya fi daraja akan jinin musulmi. Za a ce wasu sun shiga irin manya-manyan dazuzzukan na irin na ƙasar Kenya da sauransu, ana ta kakkashe su giwaye, su kuraye, su waye, da yanzu kaji 'yan haƙƙin dabbobi suna ta ainihin ihu. Sannan kuma har ila yau ƙarfin a hannunsu yake, suke amfani da ƙarfinsu tun daga wani lokaci mai tsawo zuwa yanzu. To abinda za mu sani shine Allah subhanahu wata'ala yakan ba wa bayansa wani tamkini a wani lokaci, kamar yadda ya ba wa musulmi irin wannan tamkinin suka kafu yayin da suke riƙe da addinin. Yayin da za su saki addinin kuma sai Allah ya ƙwace wannan, dan daman cewa yarithuha ibadiyas salihun, as-salihun yace. Saboda wannan salah din shine yawancin al'ummar musulmi suka saki. An saki koyarwa ta addini, an saki koyarwa ta Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Musulmi maimakon su sifantu da sifofi masu kyau, su riƙe addinin su, su zanto masu gaskiya, masu amana, masu cika alkawari, masu sanin ya kamata, sai ya zanto duk babu wannan. Rashin gaskiya, cin amana, rashin cika alkawari, zalunci da waye, duk sun sifatu da shi. Kaga sun fita daga sifan nan ta ibadiyas salihun. To daga zarar aka samu haka, to sai Allah ya ƙwace abin da ya ba su, sai ya ƙwace su. Yanzu kuma sai ya dawo kuma mizanul quwwa shi zai aiki, wa yafi ƙarfi, wanda yafi ƙarfi kawai shi zai kwata. To kuma gashi an fi su ƙarfi, saboda haka dole za a kwata daga hannunsu. To ran da Allah subhanahu wataala zai dawo da musu da wannan abin da suka rasa na sifantuwa da kyawawan ɗabi'u, to kuma wannan alkawarin kuma zai sake dawowa, wannan tamkinin zai sake dawowa. Don haka Allah subhanahu wataala ya yi alkawarin bawa musulmi kafuwa a bayan ƙasa, amma da sharaɗi, ba haka kawai ya ba su shi ba. Cewa wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati, sun yi imani, imaninsu yana nan zanzan, sannan kuma wa amilus salihati, sun yi ayyuka na gargaru. Saboda duk da suka sifantu da waɗannan sifofin haƙƙan, to Ubangiji subhanahu wataala zai ba su nasara. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, ci haƙƙi ne akan mu taimakawa mu'minai. Saboda waɗanda za Allah zai taimaka su ne mu'minai. Allah ce wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Wala tahinu, kada ku yi rauni, wala tahzanu, kada ku shiga damuwa, kada ku damu, wa antumul a'launa, ku ne a sama, amma da sharadi in kuntum mu'minin, in kun kasance mu'minai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi ma wannan al'umma alkawari cewa Ubangiji subhanahu wataala zai dawo mata da izzarta, zai dawo mata da ƙarfinta, kuma addinin musulunci zai yaɗu ya shiga ko ina da ina. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullih walau kariha al mushrikun. Allah subhanahu wataala ce shine wanda ya aiko da manzansa bil huda, da shari'a, wa dinil haqq, da addini na gaskiya, wato shi ya aiko shi da ilimi mai amfani kuma da aiki na ƙwarai, liyuzhirahu ala ad-din kullihi, dan ya dora shi akan kowane addini, Ya yi rinjaye akan kowane addini, ya yi rinjaye akan kowane tsari. Walau karihal mushrikun, ko da mushrikai ba sa so, ko walau karihal kafirun, ko da kafirai ba sa so. Wannan albishir ne Allah subhanahu wataala yake wannan al'umma cewa addinin da Allah subhanahu wataala ya saukar ɗin nan na musulunci zai yi rinjaye. Amma yaushe? Ranar da musulmi za su koma su riƙe koyarwar shi addinin, su zanto musulmi da gaske, su zama muminai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana ba da wannan bishara kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Thauban maula Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: inna Allaha zawali al-ard fara'aytu mashariqaha wa magharibaha wa inna ummati sayablughu mulkuha ma zuwiya li minha. Allah subhanahu wataala ya tattara min ƙasa, ya dunkule min duniyar gaba ɗaya, ya nuna min ita. Fara'aitu mashariqaha wa magharibaha, na ga yammacinta, na ga gabashinta da yammacinta. Wato Ubangiji subhanahu wataala ya matso masa da duniyar gaba ɗaya kamar wani maf a gabansa, inda ya ga farkonta da ƙarshenta. Wa inna ummati sayablughu mulkuha ma zuwiya li minha, kuma lalle a mulkin al'ummata sai ya kai duk inda aka tattaro min ɗin nan, duk inda aka nuna min, to sai mulkin al'ummata ya kai nan. Wani albishir ne Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake yi ma wannan al'umma. Haka nan Imam Ahmad da Ibn Hibban sun ruwaito a cikin littattafansu, haka nan Al-Hakim da Baihaqi a cikin Shu'abul Iman, daga Ubay ibn Ka'ab radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: bashir hadhihi al-umma bis-sana'i wad-din war-rif'a wat-tamkin fil ard, faman 'amila minhum 'amala al-akhirati lid-dunya lam yakun lahu fil akhirati min nasib. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa: bashir hadhihi al-umma, kayima wannan al'umma albishir, bis-sana'i, da ɗaukakar matsayi, waddini, da kafuwar addininta, warrif'ati, da ɗaukaka ta mulki da nasara, wattamkini fil ardi, da kafuwa a bayan ƙasa. Ka yi musu albishir da cewa za su samu waɗannan al'amura. Faman amila minhum amala al-akhirati lid-dunya, wanda duk zai yi aikin lahira amma dan duniya ya yi shi ba dan Allah ba, Annabi ya ce lam yakul lahu fil akhirati min nasib, ba shi da wani rabo a ranar da gobe kiyama. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa wannan al'umma albishir. A wata ruwayar a cikin sunan, a cikin littafin Baihaqi Shu'ab al-Iman, ya ce wat-tamkini fil biladi wan nasr, Allah zai ba su kafuwa a bayan ƙasa kuma ya ba su nasara. Saboda haka wannan albishir ne. Haka nan a cikin Musnad Imam Ahmad ya ruwaito da sanadi hasan daga Albara ibn Azib radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya umarce mu mu haƙa gwalalo lokacin yaƙin Ahzab, yaƙin da kafiran Makka suka yi wa gangami, suka yi taron dangi domin su zo su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa a Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai su haƙa gwalalo kamar yadda shawara ta kaya. Albara ibn Azib yake cewa sai ana cikin wannan haƙan kawai sai aka ci karo da wani ƙaton dutse, wani falalan dutse wanda ya gagara a fasa shi. Duk wani abin fasa dutse da za a zo da shi, idan aka buga masa sai a ga cewa yaƙi fashewa. Wani ba ya fasu ba, to hakan kuma zai tsaya, ba zai ci gaba ba. To shine suka je suka koka Annabi sallallahu alaihi wa sallama abin da ake ciki, ga wani dutse nan ya tare aikin, yaƙi ci gaba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin taho, ya cire rigarsa ya ajiye, sannan ya shiga cikin wannan ramin inda dutsen yake, ya karɓi wannan gatari, ya daki wannan abin da ya ce bismillah, ya daki wannan dutse, fakasara thuluthal hajar, 1/3 na wannan dutse sai ya fashe. Sai Annabi ya ce: Allahu akbar, u'titu mafatih sham, an bani makullan ƙasar Sham. Wato daga bugun wannan 1/3 na dutse ya fashe, sai ke gaya wa al'ummarsa, sai ke gaya wa sahabbansa albishir cewa Allah subhanahu wataala ya mallaka min mabuɗin ƙasar Sham. A lokacin duk tana hannun Rumawa, tana hannun abin nan Daular Rumawa suke mulki a gurin. To amma kuma a lokacin yake cewa an ba shi makullan wato kama wannan ƙasa. Sai yake cewa wallahi inni la ubsiru qusuraha al-humru min makani hadha. Daga nan wallahi ina hango manya-manyan gine-ginen ta jajaye. Wato Allah subhanahu wataala ya buɗe masa daga wannan gurin a cikin garin Madina, yana hango manya-manyan gine-gine da suke cikin ƙasar Sham. Sannan sai ce bismillah, ya sake ɗaga wannan gatari, ya sake dukan wannan dutse, sai kuma kaso 1/3 ya kuma taiwa. Sai annabi ya sake kabbara, Allahu akbar, ya ce utitu mafatiha Farisa, an bani mabuɗin ƙasar Farisa. To ƙasar Farisa ita ce ƙasar Iran da ma wasu yankuna da ta mamaye a cikin ƙasar Iraki. Saboda ka ce to an bani mabuɗan wannan ƙasar. Yake cewa wallahi inni la ubsirul mada'in, ina hango garin Mada'in wanda nan ne babbar cibiyar mulkin su a lokacin. Wa ubsiru qasraha al-abyad min makani hadha, ina ga wato farin wato fadar fari, wato White House ɗinsu, daga nan ina hango shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake musu wannan albishir. Sannan ya sake cewa bismillah, ya sake dukan wannan dutse, sai sauran kaso 1/3 da ya rage shi ma sai ya bantare ya farfashe, aka cire wannan dutse. Sai annabi ya ce Allahu akbar, utitu mafatihal Yaman, an bani mabudan ƙasar Yaman. Wallahi inni la ubsiru abwaba Sana'a min makani hadha, wallahi daga innan nan da nake ina hango mabudan ƙasar Sana'a, wato mabudan Sana'a. Sana'a shi ne babban birnin ƙasar Yaman. Mu duba mu ga a cikin wani yanayi mafi tsanani wanda tsoro ya riga ya cimma zukata, wanda Allah ke cewa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. A lokacin da mutane suke cikin matsanancin tsoro, har Allah ya cewa balagatul qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa. Ana cikin wannan firgici da tsoro, a lokacin kuma annabi yake sanya wato bishara a cikin zukatan mutane, da ya nuna maka cewa bai kamata wato bai kamata mutane su samu karaya ba, bai kamata gwiwansu su yi sanyi ba. Duk yadda al'amari ya caɓe, ya rincaɓe, ya lalace, a riƙa jin a ran, wato mumini ya riƙa ji a ransa cewa akwai wani abu na nasara nan gaba. Kada ya fitar da rai, kada ya fitar da tsammani. Kaga ana cikin wannan yanayi ne, ga makiya sun taho ta ko'ina, ta ko'ina sun dirka ko garin Madina. An shiga tsoro, ana tunanin yaya za a yi a kare wannan gari kada su shigo su auko masa, su ainihin kakkashe jama'a, su rusa wannan gari. Amma a daidai wannan lokacin kuma yana gaya musu cewa an ba shi ƙasar Yaman, abin an ba shi ƙasar Sham, an ba shi ƙasar Farisa, an ba shi kuma ƙasar Yaman. A daidai wannan lokacin muminai suka ƙara yadda da alkawarin Allah. Hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. A wannan lokacin suke cewa wannan shine abin da Allah da manzansa suka yi mana alkawari, kuma Allah da manzansa gaskiya suka faɗa. Wannan bai ƙara musu komai sai imani da miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala. Munafiqai kuma su suka riƙa cewa ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura, wato Allah da manzansa ba su yi mana wani alkawari ba sai rudi. To kawai rudan mu suke yi. Har ma ɗaya daga cikin munafikai cewa yake yi, ya'iduna Muhammad kunuza Kisra wa Qaisar wa ahaduna la ya'manu ala khala'ihi. Cewa Muhammadu yana ta mana alkawarin za mu mamaye taskar Kisra da Kaisar, gashi ɗaya mu bai iya fita bayan gari ya biya bukatarsa. Wato ko wajen gari nan bayan gari ba za mu iya zuwa biya, amma cewa yake wai za mu cinye ƙasar kaza kaza kaza. Ma'ana dai suna ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da wannan al'ummar cewa zai ba ta nasara, amma da sharaɗin su koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Alkawarin Allah gaskiya ne, bai taɓa yin alkawari bai cika shi ba. Saboda haka wannan abin da Allah ya faɗa, laqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadiy as-salihun, tana nan, amma da sharaɗin al'umma su koma ga Allah subhanahu wata'ala, su riƙe addinin su. In suka yi haka, Allah subhanahu wata'ala Zai ba su ɗaukakan da ba sa zato. Mun gani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa wannan al'umma albishir cewa za su mallaki Constantiniya. Constantiniya ita ce cibiyar mulki ta daular Byzantiniya, Byzantine Empire. Wannan daula ɗaya ce daga cikin dauloli da suka yi suna a tarihi, suka yi suna ta fuskar ƙarfin tattalin arziki, ta fuskar abin nan, ta fuskar ƙarfin soja da kuma mulki da kuma daɗewa da samun wani ci gaba wanda ɗan adam yake tinƙaho da shi a wannan lokacin. Amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake gaya wa sahabbansa cewa ayyul madinatayn tuftahu awwalan, Constantiniya aw Rumiya? Aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam wacce wanne gari ne za a fara shigar da musulunci, Constantiniya ne ko kuma Rumiya? Constantiniya shine Istanbul a cikin ƙasar Taki, wanda da ita ce babbar cibiyar daular Albizantiniya, daulatul Bizanta. Rumiya kuma ita ce Rome ta cikin ƙasar Italiya a yanzu. To shine ake tambayar Annabi wanne ne za a fara shigar da musulunci. Annabi ya ce Madinatu Hiraql tuftahu awwalan, garin birnin Hiraql, wato shine Constantiniya ɗin, ce ita za a fara buɗewa. Kuma sai gashi bayan wannan albishir da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi da kimanin shekara 800, bayan wannan albishir da shekara 800, sai gashi a bisa hannun ko a hannun Muhammadu Fatih, sai gashi an je an karɓi wannan gari, ya dawo cikin daula ta musulmi har gobe. Shine garin Istanbul da muka sani a Taki. Da can daula ce ta Rumawa. To yadda Allah ya ba wa musulmi wannan nasara bayan shekara 800, bayan shekara 800,